Ɗan uwa, kada ka manta ka danna mana subscribe, kana ka danna mana alamar ƙararrawa, da zarar mun ɗaura za ka gan shi a kai. Mun gode.
Wakilin ya mai Gazali Abdu Tasawa ya duba mana wannan batun, ga kuma rahoton da ya aiko mana.
Garan bawul da shugaban gwamnatin mulkin sojan ƙasar ta Nijar, Janar Abdurrahman Tchiani, ya yi wa dokar da ta tsara yadda ake yi wa manyan sojojin ƙasar ƙarin girma ya tanadi cewa daga yanzu shugaban ƙasa na da cikakken hurumin doka na iya ƙarawa babban soji girma a mataki na musamman ba tare da la'akari da tsawon shekarun da yi yana aiki ba ko kuma zurfin ilimin da yi a karatun aikin soja. Kazalika shugaban ƙasar zai iya ƙarawa duk sojin da ya kai akalla mukamin kanal girma zuwa mukamin janar a matsayin ƙari na musamman ko da ma bayan rasuwar sojin. Bugu da ƙari, shugaban ƙasa na da hurumin yin ƙarin mukami na musamman sama da sau ɗaya ga sojin da zai jikkata a fagen daga ko kuma wanda ya nuna jarumtaka a fagen yaƙi. Da yake tsokaci kan wannan mataki, Malam Buntin Jallo, wani tsohon soja mai kuma sharhi kan harkokin tsaro a Nijar, ya ce babu wani mamaki a tattare da wannan mataki da shugaban ƙasa ya ɗauka.
Abin da muke so mutane su gane, inda akwai yaki mutum ya yi a zo a gani, ba mamaki a kara mai gala ko ma sau biyu ne ko ma sau uku ne, amma wanda bai komi ba a ke avancement normal kara mai gala, wannan ne mutane ba su gane ba. Don ni a waje na babu wani mamaki. Abin da muke so kawai dai, wannan gala da ake kara, kar a kara mutum don son rai, a kara mutum don ya yi abun da yana gyara kasa ko yana gyara arme. Yanzu yana tsammani waɗanda suna yaki terrain, kowa ƙoƙari zai yi ya yi abin da a zo a gani.
Shi ma dai Malam Ibrahim na Maiwa, wani ɗan fafutuka a Nijar, na ganin matakin zai baiwa sojoji ƙwarin gwiwa a fagen yaƙi.
Idan kuka duba, muna cikin yanayi na yaƙi, shi kuma yanayi na yaƙi lokaci ne wanda a koyaushe ana son ya zamanto soji ana ɗaukar matakai wanda za su ƙara musu ƙarfin gwiwa. Kenan dole ne a yi ma doka gyaran huska wanda zai ba da dama shugaban ƙasa ya samu cikakken dama na ya dinga ƙara ma soji waɗanda suka nuna azaƙa a filin daga gala ta hanya ta musamman.
To amma wasu 'yan Nijar ɗin na ganin rashin dacewar wannan gyaran huska ga dokar ƙarin girma ga sojoji, wanda suke ganin tamkar rashin adalci ne ga ƙananan sojoji. Malam Canga Calimbo, wani ɗan fafutuka ɗan Nijar da ke zama a ƙasar Faransa, na daga cikin masu irin wannan ra'ayi.
Wannan garan bawul wani salo ne da ake so a yi kutse da shi a aikin soja don kawai a ɓata shi. Yanzu a ce ƙasar nan ta kai da mukamin soja ma a fadar shugaban ƙasa za a da rububinsa. Manufar mutanen nan fa so suke su ringa kashin dankali da galoli a cikin sojojin ma. To wajen Allah, gala ke sa a yi nasara ko kuma cancanta da jajircewa? Matasa da suke fagen daga su wani ƙarin girma za a musu? Saboda su ne suka cancanci a musu hakan. Matasan nan tun suna shiru suna kau da kai, hatta kai yanzu tura ta kai bango, sun fara fitowa sama social media suna magana a gyara kawai yana gyarawa.
Abin jira a gani dai a nan gaba shine tasirin da wannan mataki, wanda ya zo kwanaki kalilan bayan da shugaban ƙasa ya yi wa wasu manyan sojojin ƙarin girma zuwa mukamin janar, zai iya yi wajen samar da nasara ga sojojin ƙasar a fagen yaƙin da suke da ƙungiyoyin 'yan ta'adda. Gazali Abdu Tasawa, DW Hausa.